Noman rani, yadda Kawu Sumaila ya tsaya ya jajirce. 'Yan yankin Kano ta Kudu baya so su dinga fita, shi yasa ya samar da wannan tsari. Ya samar musu da rijiyoyi kimanin 17,000, daɗin daɗawa da injinoni 17,000.
Nagar na kowa, Kawu Sumaila mutum ne na mutane, hannun dama karaba ka ba kowa, gugan ƙarfe shakuramniya. Kawu Sumaila mutum ne mai son tallafawa mata.
Kawu Sumaila ya fitar da mutanen Kano ta Kudu daga cikin wani hali na rayuwa, kamar harkar hanya da in ka duba shekaru aru-aru a baya babu su, yanzu Sanata Kawu Sumaila ya zo ya inganta su. In ka zo ɓangaren ilimi, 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 kun san yadda ilimi yake.
Kawu Sumaila yanda ya raba scholarship mata da maza. Kudu ba mu samu ya Kawu Sumaila ba. Ta Kudu kimanin mutum 1,000. Ilimi gishirin rayuwa. Kun san irin mutanen da za su amfana da wa'innan mutanen? Cikin mutane 1,000 da Kawu Sumaila ya ɗauka suka samu, akwai ɗan malamin makaranta, akwai ɗan kasuwa, akwai likita, wani ma ba yanda zai yi riƙe iyalansa, sun samu wannan tallafi.
Kun san empowerment ɗin da Sanata Kawu Sumaila yayi? Ku buɗe kunnen ku ji. Kawu Sumaila ya raba mashina wa matasa kimanin mutum 500, mashina wa malamai kimanin mutane 250. Kawu Sumaila a daidaita sahu ya raba bila adadi. Saboda haka Kano ta Kudu sai Kawu Sumaila. Mu zaɓi Kawu Sumaila, shi ya fi cancanta.
Kun san cewa Kawu Sumaila ya ba wa matasa jari har na naira 500,000 domin su inganta rayuwarsu? Shi gina ɗan adam a rayuwa yana da amfani. Kawu Sumaila an taimake su, saboda haka za su taimaka wa wasu a rayuwarsu.
Kowa ya san Durbunde yadda suka shahara da ɗinka huluna a Kano ta Kudu. A yanda Sanata Kawu Sumaila ya ba su jari. Mata abin tausayi ne, kamar yadda Sanata Kawu Sumaila ya taimaka wa mata. Ta Kudu Kawu Sumaila muke, kuma shi zami mana haka. Kun san gobe me zai yi mana?
Ina 'yan uwana mata, Kawu Sumaila ya gama mana komai a Kano saboda jajircewarsa, shi yasa muka ce 2027 sai Kawu Sumaila a Kano ta Kudu.
'Ya'yan talaka da wanda ba su kai ba aka kawo su suka zama sun kai. Kawu Sumaila mutum 1,000 ya ɗauka a faɗin Kano ta Kudu. Yanzu mutane 1,000, ku kalla jama'a, mutane 1,000. Wani likita ne, wani ɗan kasuwa ne, wani mai gyaran tukunya ne. Kawu Sumaila da ɗan karas da ɗan mai yaro duka ya ɗauko ya inganta saboda su zama mutum a mulkin Sanata Kawu Sumaila. Malamai bai bar su ba, limamai bai bar su ba, matasa bai bar su ba, kai kowa da kowa na Kawu Sumaila. Kawu Sumaila ka zo yau ya baka, gobe ma ya ƙara.
Sanata Kawu Sumaila ya raba kekunan ɗinki kamar dai haka. Ko kun san kowace mace ɗaya iya adadin mutanen da za ta taimakawa a wannan keken ɗinki da Kawu Sumaila ya raba? Wai ko kun san a cikin kekunan da Kawu Sumaila ya raba, kowane guda ɗaya kun san adadin mutanen da za su amfana da shi kuwa? Kawu Sumaila jajirtaccen namiji. A shekarun baya mata akwai wanda ya taɓa fitowa ya muku irin haka?
Da yake ƙaramar hukumar Barko Local Gamma, wanda mai girma Kawu Sumaila ya tashi ya narka kuɗaɗe domin gyara wa al'umma shi. Kawu Sumaila mutum ne na mutane.
Malami waliyin Allah, Sanata Kawu Sumaila.
A Kano ta Kudu 2027 sai Kawu Sumaila a Kano ta Kudu.